Lamarin tarbiyyar nan abu ne wanda yake muhimmi a cikinmu. Da yawa iyayen yara su tattali yaransu, su koya musu addini, su koya musu tarbiyya, amma haɗuwa da mummunan aboki sai ga yaran nan kamar ba a koya masa komai ba. Saboda haka yana da kyau ga iyayen yara da malaman makaranta mu lura da abin da yake faruwa a yanzu. Idan yaro yana da makaranta, a lura tun a makaranta wane ne abokinsa da ke rako shi makaranta. Idan iyaye yaron kana ba shi tarbiyya, ka kiyaye wani irin yara ne suke cakuɗanya da shi a wajen tarbiyyar da kake ba shi. Da yawa za a kawo mana yara su zo makaranta su haddace Alkur'ani, su samu tarbiyya mai kyau, iyaye su murna har a yi walima a salama wannan yaro ya koma gida. To bayan ya koma gida, bayan wata 4 ko shekara 1, sai labari mara kyau ya zama cewa yaron nan ya zo ba da hali na gari. To wannan sakaci ne na iyayen yara a dangane da wannan. Saboda haka idan ka tarbiyyantar da ɗanka, lallai ilalla muna so iyaye su san cewa ‘ya'yansu su zama abokansu. Ba abun kunya ba ne, ba abun ja baya ba ne dan ɗanka ya bi ka inda kake sana'a, ko dan ka zauna da ɗanka ka yi shawara akan mu'amalarka ta rayuwa. Yana da kyau kiyaye wannan abun, domin yara da yawa irin abin da ke faruwa kenan. Sannan ina da jawo hankalin iyayen yara akan su dubi wannan makaranta da irin waɗannan makarantu, su ga me ake yi, kuma su ga me ya kamata su yi wa wannan makaranta. Ita wannan makaranta alherinta ba ɓoye yake ba gurin iyayen yara da gwamnati da sarakuna. To ya kamata a lura a gane wannan makarantu su ne bangon jinginan mu a yau. Ba don irin waɗannan makarantu ba, suna karantar da yara Alkur'ani ba, to da a yau a halin da muke cewa san inda za mu shiga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka yana da kyau ga hukuma da iyayen yara da sarakuna da malamai mu tsaya mu lura da wannan abu. Wannan abin da ke jira a kai shine, a yau za ka samu makaranta ta Alkur'ani ce, ana karantar da yara safe da rana da yamma, amma abin da za a baya malamin makaranta, wata makaranta ma malamin a wata 2,000 ake bashi ko 5,000, amma sai watan ya zo a dinga kallon wane, a dinga kallon wane, a rasa da za a haɗa kuɗin da ba a samu waɗannan malamai. Ya ilahi alamina, ya kamata mu waƙa mu fa hisabi, ya kamata mu waƙa mu hisabi. Idan baka taimaka wannan ta tabbata ba, to abin da ka taimakawa din ya tabbata shi kake so.